Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin, banda sauran kwanakin da za mu ɓata kafin mu fara waɗannan ayyuka. Tabbas wannan tafiya sunanta tafiyar ajali. Domin kuwa mu ba mu san irin laifin da muka yi wa sarki aka yanke mana wannan hukunci mai tsauri ba. Hakika wannan al'amari ya yi kama da hukuncin wanda ya yi laifi. Wannan matashi ya juya ya dubi Boka Salbayan bayan da ya kammala yin bayanansa. Nan take Boka Salbayan ya kece da wata iriyar dariya mai kama da hamimiyar doki. Dariya ce ta mugunta, dariyar keta. Hakika wannan al'amari ya ƙara hasala wannan matashi, wanda wannan matashi a cikin zuciyarsa yake ji tamkar ya yi wa sarki bori. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan Boka Salbayan ya yi dariyar muguntarsa ta ishe shi, Boka Salbayan ya dubi wannan matashi tare da faɗin, "Haba ɗan samari, kar ka karaya mana, ai ba a san jarumi gwarzo kuma da tsoro ba. Lallai haƙiƙa na yi mamakin yadda ka razana cikin sauri, to ka kwantar da hankalinka. Wannan tafiya zan taƙaice muku ita ta koma ta wata 6 cif." Jin haka sai waɗannan jarumai suka dubi junansu tare da mamaki, jin abin da Boka Salbayan ya faɗa mai kama da almara. Nan take Boka Salbayan ya ci gaba da karanta wasu ɗalasumansa na tsafi. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wata guguwa ta tarnike gurin, gurin ya tarnike da ƙura matuƙar ƙura. Bayan wannan guguwa ta washe ne Boka Salbayan ya ci gaba da karanta waɗannan ɗalasuma na tsafi. Can zuwa wani lokaci sai sararin samaniya ya tarnike tamkar hadari ne ya haɗu. Saman ta yi baƙi ƙirin tare da wani irin ƙara mai kama da ƙarar cida ko kuma saukar arado. Ba a jima cikin wannan yanayi ba sai ga wani jirgin aljani ya bayyana, ya durƙusa a gaban Boka Salbayan yana kwasar gaisuwa. Aljanin yana da wasu zabga-zabgan fuka-fukai wanda suka yi wa iya gurin rumfa. Aljanin yana da wani kwalelen kai, sannan kuma yana da wasu manya-manyan idanuwa jajaye tamkar garwashin wuta. Nan da nan Boka Salbayan ya fara bayani kamar haka. "Ya kai babban hadimina, ina umartarka da ka ɗauki waɗannan jarumai namu, ka je da su ya zuwa tafiyar da na sanar da kai, sannan kuma ina umartarka da ka ba su kariya a dukkanin gurin da kake da iko." Nan da nan wannan aljani ya amsa wa Boka Salbayan tare da faɗin, "An gama ya shugabana." Nan da nan wannan aljani ya sure su da hannunsa guda ɗaya inda ya watsa su a gadon bayansa, tare da baza fuka-fikinsa inda ya ɓace a sararin samaniya. Sahashimar dai sun kasance su sadaukai guda 10 ne waɗanda wannan aljani ya yi wannan tafiya tare da su. Sadaukan da suke tare da Hashimar su ne: akwai sadauki Hashimar da kuma sadauki Zaffar da kuma Kalyamis, Ambar da kuma Zuliyan. Haka kuma akwai sadauki Karmish da kuma sadauki Ashuwaru da kuma Aryan da kuma sadauki Farmasu, sai kuma sadauki Awes, wanda shine cikon sadauki na 10 da aka yi wannan tafiya tare da shi. A can kuwa birnin Nurul Islam, tuni labari ya riske su kan cewa rundunar Sarki Makazo na ƙasar Kinshasa sun tunkaro su da shirin yaƙi. Don haka ne sarkin ƙasar Nurul Islam ya umarni da a fara shirin yaƙi a tunkari rundunar tun kafin su zo su yi musu ƙofar rago. Ƙasar Nurul Islam sun tanadi sadaukai kimanin 60,000 waɗanda suka iya jefa mashi, sannan kuma sun tanadi sadaukai kimanin 100,000 waɗanda suka gwanance wajen harba kibiya. 150 ne waɗanda aka tanada wanda suka iya sarrafa takobi da dauriya da kuma iya kare takobin da sauran dukkanin al'amuran yaƙi. Sannan kuma an ƙara wa Gimbiya Sharsila dakaru masu tsaron lafiyarta. Haka kuma su ma sauran matan an killace su domin tabbatar da tsaro. Sarkin yaƙin Nurul Islam ne tare da shi Sarki Nawas, sarkin ƙasar Nurul Islam, za su kasance jagorori a wannan yaƙi da za a yi. Dukkaninsu sun kasance sun yi kyakkyawan shiri domin kare martabar ƙasarsu da kuma kare martabar masarautar tasu, kasancewar kada abokan gaba su zo su auka musu su cimma nasara a tare da su. Sarkin yaƙin ƙasar Nurul Islam mai suna Hubairu ya yi shirinsa a cikin silkensa na farin ƙarfe, sannan kuma ya rufe kansa da hular ƙarfe, wadda da zarar ka gan shi dole ne ka yi shakarar tunkararsa.
Saboda tsananin kwarjinin da yake da shi. Kwana ɗaya da yini ɗaya da kammala shirinsu, dakarun ƙasar Sarki Makazu suka ƙaraso ya zuwa bodar ƙasar Nurul Islam. Sarkin ƙasar Nurul Islam, Sarki Nawas, bayan ya kammala yin shirinsa ne na tafiya yaƙi, inda ya shiga ya sallama da ɓangaren iyalinsa, sannan suka yi masa addu'a da fatan Allah ya bashi nasara. Daga nan ne bayan Sarki Nawaz ya fito ya shiga ɓangaren ‘'yarsa, wato Gimbiya Sharsila, inda ya same ta ta haɗa kai da gwiwa tana ta famar zubar da hawaye. Sarki Nawaz ya dube ta tare da faɗin, "Ya ke sanyin idaniyata, ya ke ‘'yata, ina dalilin yin kukanki?" Sarki Nawaz ya sake duban Gimbiya Sharsila tare da faɗin, "Menene yake damunki? Shin wani abu ne yake damun zuciyarki?" Gimbiya Sharsila ta ɗago idanuwanta cikin zubar da ƙwalla tare da faɗin, "Ya kai abbana, tun da na taso kake ta famar yaƙi a kaina domin kare lafiyata da mutuncina. Ina ganin kamar ni ce sanadiyar shiga masifar yaƙuƙuwa a cikin wannan ƙasa tamu, kamar ni ce sanadin jefa wannan ƙasa tamu a cikin bala'i na yaƙuƙuwa daban-daban da suka faru a cikin wannan ƙasa. Shin ta yaya ba zan shiga damuwa ba?" Gimbiya Sharsila ta rungume mahaifinta tare da kuka tana faɗin, "Ni gani nake yi kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba, kamar ba zan sake ganin ka ba, kamar zan rasa ka ya abbana. Bayan kuma kai ne gatana, kai ne bangona, kai nake dafawa in tashi. Idan na rasa ka, shin yaya zan yi da rayuwata?" Sarki Nawaz ya dafa Gimbiya Sharsila tare da faɗin, "Karki damu ‘'yata, ina fatan ki mana addu'a, ki mana fatan nasara. Insha Allahu mu ne muke da nasara akan abokan gaba maƙiya Allah." Sarki Nawaz yana gama faɗin haka ya saki hannayen Gimbiya Sharsila, inda ya tafi suna masu hangen junansu, suna masu kewar juna. A lokacin da Sarki Nawaz ya fita, sai je tarar da dakarunsu sun fito, kowa ya hallara, shi kaɗai ake zaman jira. Kai da ka kalli shigar da Sarki Nawaz ya yi, kai kasancewa zahiri wannan tabbas jarumi ne. Sarki Nawaz yana fitowa ya yi umarni da a ɗunguma a tafi zuwa bayan gari inda sansanin abokan gaba yake. Ko da suka fita, sai suka tsaya nesa da tawagar rundunar Sarki Makazu. A lokacin da suka fito suka hango rundunar abokan gaba, sun so su tsorata saboda tsananin yawansu da suka hanga. A daidai wannan lokaci ne sarkin yaƙin ƙasar Nurul Islam ya ba da umarni a kafa tuta, inda su ma suka kafa sansaninsu a gurin. Daga nan ne sarkin yaƙin Nurul Islam ya ba da umarni a shirya shirin yaƙi, inda ya saka masu baka da kwari a gaba, sannan kuma sai masu mashi wanda suke a bayansu, sai kuma mahaya dawakai wanda suke riƙe da takobi su kuma a bayansu. Sadauki Hashimar kuwa tuntuni tafiya ta yi nisa, domin kuwa sai tsananin masifaffen azababban gudu da aljani Guzamu yake ta famar yi da su a sararin samaniya. Banda famar gudu da keta hazo tamkar walƙiya, babu abin da aljani Guzamu yake yi da su Sadauki Hashimar. Gudun da aljani Guzamu yake yi da su a sararin samaniya tamkar wata walƙiya. Dukan su tun da aka fara tafiyar babu wanda ya ce da ɗan uwansa uffan. Kowa sai famar sake-sake yake yi a cikin zuciyarsa, su kaɗai suke ta saƙawa suna warwarewa. Sadauki Ambar ne ya katse shirin nasu tare da faɗin, "Kai malam aljani, ka rage gudun da kake da mu, domin iska ta dame mu tunda kai baka ji." Aljani Guzamu ya wata iriyar dariya tamkar saukar aradu tare da faɗin, "Kai, bil'adama yana da matuƙar ƙorafi. Idan ba mu yi sauri ba, ai za mu ɓata lokacinmu ne a banza. Kuma tafiyarmu yanzu ko hanya fa ba mu ɗauka ba, domin kuwa tafiyarmu yanzu tafiyar wuni guda kaɗai muka yi." Amrish ne ya saka baki a cikin maganar tasu tare da faɗin, "Ya kai wannan aljani, yanzu wannan tafiyar da muka yi, idan da bil'adama ne a ƙiyasinka, tafiyar awa nawa kenan zai yi kafin ya zo wannan guri?" Aljani Guzamu ya yi wani irin murmushi tare da faɗin, "Tafiyar kwana 3 ce ba tare da yada zango ba ko tsayawa cin abinci ko kuma wani uzuri." Amrish ya yi tsaki tare da faɗin, "Ni na zaci ma tafiyar aljani ta yini ɗaya za ta yi tafiyar kwana 10 a kan raƙumi ko doki." Amrish ya ci gaba da cewa, "Ka ce duk wannan gudun naka da kake yi na banza ne, kuma girman naka ma na wofi ne, ni na yi ma matuƙar mamaki." Wani baƙin ciki ne ya tokare wuyan aljani Guzamu, inda aljani Guzamu ya bashi amsa da cewa, "To kai in ka isa mu ajiye ka ka taho kai kaɗai, Ko kuma mu riske ka a can, tunda ka raina saurin da muke yi. Dukkaninsu suka kwashe da dariya. Sai da suka yi kimanin tafiyar yini 2 sir, sannan sarkin yaƙi Zafar da yake shine jagoran tafiyar ya umarci aljani Guzamu da ya tsaya a huta sannan a ci abinci. Hakan kuwa aka yi. Aljani Guzamu ya sami wani guri ya tsaya a wani yalwataccen jeji wanda yake cike da ƙoramu sannan kuma da furanni da 'ya'yan itatuwa na marmari. Suka sauka suka yi ta tsinka suna ci har sai da suka cike cikinsu tab suka take cikinsu. Shi kuwa aljani Guzamu komawa gefe ya tsaya yana kallon su. Aljani Guzamu ya yi wani tsakin takaici tare da faɗin, gaskiya bil'adama mugun rago ne. Yanzu a ce ba a yi tafiyar sati 2 ba amma har kun gaji kun tsaya kuna neman ku huta. Muna roƙon ma'abota wannan tasha tamu da su riƙa taimaka mana da comment da like. Wannan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa. Duka-duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.